Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kalma ce suka faɗi suke gayi ma sahabbai cewa wannan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mutane ne ba abin da suke sai cin tuwo, busu da aikin komi sai kaza kaza kaza, suka wulaƙanta su kaga da kalma. Allah subhanahu wata'ala ya sabko da tsawatarwa ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu da Allah da ma'aikin Allah da ayoyin Allah ko kasance kuna yin izgili. La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ba wani hamzari da zaku ba da, kun kafirta bayan da kun yi imani. Dalilin kalma suke cewa innama kunna nahudu wa nal'ab. A kawai wannan tsakankanin mu ne muke wasa muke kaza. Akwai wanda cikin wasa zai ringa gai ma dan uwan shi magana wadda bata dace ba.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kadartawarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidit Tauhid, a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya daidai da 14 ga watan Rabiul Akhir, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya dace ma 6 ga watan Oktoba, wata na 10, miladiya ta 2025, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Fadlul Islam, wallafar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun zo ƙarshen babe na biyu da malam ya kawo mana, babe game da abin da ya shahi ad-dukhulu fil Islam, baban da yake nuna mana wajabcin mutum ya zamanto ya shiga wato musulunci. Idan ba manta ba, hadisi na ƙarshe da muka ɗauka, ko kuma mu ce athar wanda muka ɗauka daga Abdullahi ɗan Mas'ud, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa laisa amin illa wallazi ba'dahu asharrun minhu. Babu wata shekara wadda za ta zo ta shuɗe face shekarar da ta biyo bayanta sai ta fi zamantawa sharri a cikinta. Yake cewa la aqulu amun amtaru min amin, wala amun ahsabu min amin, wala amirun khairun min amirin, lakin zihabu ulama'ikum wa khiyarukum, thumma yuhaddisu aqwamun yuqisuna al-umura bi ara'ihim fayuhdamu al-islamu wa yansalim. Yake cewa ba ina nihin ba cewa a wayi gari wannan shekarar tahi wannan shekarar damuna ruwa, ko kuma wannan shekarar tahi wannan shekarar wato kayan amfanin gona, ko kuma wannan shekara a ce shugaban wannan yahi wannan. Yace ba haka nan ba nike nihi. Abinda nike nihi shine zihabu ulama'ikum wa khiyarukum, wato tafiyar zababbunku da kuma malamanku. Da kaga malamai suna tafiya, wanda suke zababbu a cikin mutane su ma suna tafiya. Miye tafiyar su? Shine suna rasuwa, suna komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa summa yuhaddithu aqwamun, summa yuhaddathu aqwamun, sannan wasu mutane su zamanto su ne suke bayyana, ana miƙa lamari gare su, yuqisuna al-umura bi ara'ihim, suna ƙiyasta al'amurra da ra'ayyukansu. Zamanto ba nassi ba za su baka, ba dalili ba za su baka daga shari'a, a sai dai su baka ra'ayi, su ce ai a ra'ayi na kaza, ko kuma su ce ma ai a hankalce ma abu kaza ne, su bar abin da ya shahi nassi na Alqur'ani ko kuma na nassi na hadisin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce fa yuhdamul islam, sai ya zamanto an rushe musulunci, wa yansalimu, an karya shi, an buɗe mushi wata babbar ƙofa wadda ba ta yanda za a yi ya zamanto an iya rihe ta. Wannan kuma yana daga cikin hadisi da yake ƙara ƙarfafa mana wannan asar na Abdullahi ɗan Mas'ud, shine da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Sanda cewa fa lalle Ubangiji subhanahu wata'ala baya karɓar ilimi a wayi gari kwatsam babu wani malami wanda yake da ilimi a ban ƙasa. Manzon Allah yake cewa walakin yaqbidu al-ilma bi qabdil ulama. Ubangiji subhanahu wata'ala yana karɓar ilimi ne da karɓar malamai. Hatta idza lam yubqi aliman, har sai an wayi gari babu wani malami masani game da abin da ya shafi sha'anin addinin musulunci, ittakhadha an-nasu ru'usun juhala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mutane su riki wasu mutane wanda suke jahilai ne, su maida su su ne wannan su ne malamai. Fa su'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fa dallu wa adallu. Sai su je su ringa musu fatawa, suna tambayar su game da abin da ya shafi sha'anin musulunci, sha'anin addini, su musu fatawa akan abin da ya shafi jahilci, saboda su jahilai ne, sun ɓace kuma sun ɓatar da wannan al'umma. To ashe samuwar malamai, manya-manyan malamai masanan addini a cikin al'umma abu ne wanda yake da alkhairi, abu ne wanda yake nuna cewa wannan al'umma tana tattare da wato alkhairi a tare da ita. To wannan hadisi, ko mu ce wannan babi, bayani ya gabata. Yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a sabon babi. Malam ya ce babu tafsiril Islam wa qaulillahi ta'ala fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an. Wa fi sahihi an Umar radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. وفيه عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وعن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الإسلام فقال: أن يسلم قلبك لله، وأن تولي وجهك إلى الله، وأن تصلي صلاة المكتوبة، وتؤدي الزكاة المفروضة. رواه أحمد. وعن أبي قلابة عن عمرو بن عبسة عن رجل من أهل الشام عن أبيه أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما الإسلام؟ قال: أن تسلم قلبك لله تعالى ويسلم المسلمون من لسانك ويدك. قال: أي الإسلام أفضل؟ قال: الإيمان. قال: وما الإيمان؟ قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت. Wannan babi da malam ya kawo mana ya mushi take da cewa babu tafsirul Islam, baban da zai yi ma bayani game da wato fassara musulunci ko ma'anan musulunci. Da malamai suke cewa, malam me yasa ya kawo wannan babi game da tafsirul Islam? Idan muka duba baya, ya kawo mana irin abin da ya shahi falala ta musulunci, ya kawo mana irin abin da ya fi dacewa mutum musulmi ya shiga, wani addini ya kamata ka shiga, shine musulunci. To sai ya ce, to wai to musuluncin nan wani irin musulunci ne? Dan wa menene musuluncin nan? Idan aka ce a tafsir, ana nihin a zo a maka kashafin wani abu, a buɗe maka shi, a maka fulla fullan shi dan ka gane shi. Shi yasa malamai suke cewa al-kashfu wal idah, wato bayyana abu, a feɗe maka shi ka san menene. To shine malam zai bayyana mana wai shi musuluncin nan da muka sani falalar shi a baya, muka sani cewa dukkan mutumin da ya koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala, matuƙar bai ɗauke da wannan musulunci, to Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓa mishi ba wani abu koma bayan wannan, kuma zai zamanto a gobe ranar tashin alkiyama daga cikin wanda suka yi asara. To musuluncin menene musulunci? Yaushe ne Zai zamanto ka ce kai musulmi ne? To shine malam zai yi mana bayani a cikin wannan. Yaya musulunci yake? Yaya mutum musulmi zai daidaita akan musulunci? Shi ina aka ce al-islam, abu na farko da zai shiga cikin musulunci, malamai suka ce shine al-ikhlas, wato tauhidi. Zamanto ka sallama lamarinka ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Ya zamanto ka sallama komi lamarinka ga baki ɗaya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sam'an wa ta'atan, yi i nayi, bari na bari. Abu na farko kenan, al-istislamu lillahi bit-tauhid. Duk abin da aƙida ce, ya zamanto ka tabbatarwa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ka yi ikhlasi wajen lamarinka. Sannan abu na biyu, mutaba'a. Shi yasa ya ce wal inqiyadu lahu bi ta'a, da ciratuwa ga yi wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala biyayya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu yi kaza, to kada ka tambayi miye hikimar yin kaza, menene kaza, miye kaza, kayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kayi. Sannan wal bara'atu min shirki wa ahlihi, da barranta daga dukkan wani abu wanda yake shirka, daga dukkan wani abu wanda yake gama tarayyar Ubangiji subhanahu wata'ala ne da wani, da kuma ma'abotan wannan shirka, su ma sai kai bara'a da su. Wannan shine ake ce ma musulunci. Kayi ikhlasi da Allah subhanahu wata'ala, ka bibiyi wato umarnin da Allah ya baka ka bi, hanin da ya baka ka hannu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi mishi biyayya, ka lazumtu kuma akan wannan. To wannan shine ka samu kanka a cikin musulmi. To sai malam ya buɗe mana da aya wadda take cikin Surat Ali Imran. Allah yake cewa fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi. Wanda wannan aya ta faru ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin Yahudawa da Nasarawa suka zo suke cewa ai su da ake ce musu Yahudawa da Nasarawa, wannan laƙabi ne. Idan ana neman musulmai, asalin musulmai, su Yahudawa su ne musulmi. To kaji ko Yahuda ma sun ce su musulmi ne. To ka gani, dole ka san cewa wannan musuluncin waye in ya ce musulmi ne shine musulmi, za a gane cewa eh, lalle haƙiƙanin kai ne musulmi. To Yahudawa suka ce musulmi ne su, ai da ake ce musu Yahudawa da Nasarawa duka wannan wato wani laƙabi ne ake musu. To shine Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa in hajuka, idan suka zo suna jayayya da kai, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka yi jayayya da kai akan wato wannan cewa musulunci, addinin musulunci da abin da kake kan shi, Allah sai ya ce faqul aslamtu wajhiya lillahi, ka ce musu to ni wa na sallama, na miƙa wuyana ga Ubangiji subhanahu wata'ala, na sallama dukkan lamarina, na miƙa huskata ga Allah subhanahu wata'ala. Malamai suka ce nan an ambaci huska saboda huska ita tafi daraja a dukkan gangar jikin ɗan adam, kuma saboda idan ya zamanto huska ta sa gaba akan abu tahiya ba waiwaye, gangar jiki dole zai bi ta gaba ke da. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce musu faqul aslamtu wajhiya lillah, ka ce musu wani na sallama fuskata ga Ubangiji subhanahu wataala. Sannan wannan bai takaita ba ga huska, a'a, ya sallama zuciyar shi da halshen shi da dukkan gaban shi ga Ubangiji subhanahu wataala. Sai ya ce wa manittaba'an, da wanda ya yi mini biyayya, dukkan wanda ya yi mini biyayya, wanda yake cikin addinin musulunci ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, to shi ma ya fuskantar da huskar shi zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ba waiwaye, ba juya baya. Sai Allah ya ce wa kullil ladina utul kitaba, wannan Ahlul kitabi ka gayyi musu ya Rasulullah, wal ummiyina, da wanda suke wato jahilai na Larabawa wanda ba su iya ba rubutu, a aslamtum, wato ku shiga musulunci, ku yi musulunci. Nan a aslamtum ta zo da istifham, amma ba ka ce ba, ba ta zo ba fasararta akan istifhami. Malamai suka ce a'a, kamar can da Allah subhanahu wata'ala ya ce fa hal antum muntahun, ai intahu, ku bar wannan abin. To nan ma a aslamtum, wato ku shiga musulunci. Fa in aslamu, idan suka karɓi musuluncin nan suka shiga, Allah ya ce faqad ihtadaw, to haƙiƙa sun shirya. A lokacin ya zo a wata ruwaya cewa Yahudawa da Nasarawa Wasu daga cikin Ahlul kitabi suka ce aslamna, ai su sun yi imani. Yahudawa sai suka ce musu, yanzu kuna shaidawa cewa Annabi Isa kalmar Allah ce, ba bawan Allah ba ne, ba manzon Allah ba? Suka ce a ma'azallah, ai kaga an yi tufka da warwara. ‘Yan mishan suka koma suka ce musu, yanzu ko kuna shaida cewa Isa bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne? Suka ce a ma'azallah ay yakuna Isa hakaza. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce musu, to wa in tawallau, idan can da fa in aslamu faqad ihtadaw, idan suka shiga musulunci to sun samu shari'a. To fa in tawallau, idan kuma suka juya baya, fa inna ma alaikal balagh. To kai ya Rasulullah ba komi ba ne, kai mai isar da sako ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam isar da sako ne yake. Wanda ya ga dama ya shiryu, in ka ga dama ka shiryu, ka shiryu. In baka shiryu ba kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya zo ba ne bai shiryar da kai hidaya wadda take ta tawfiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidaya ce ta irshad wal dilala, nuna ma hanya ne yake, karantar da kai yake, ce ma gashi na hanyar da in ka bi ta zakka ta yi aljanna. Shi yasa zan mu gani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ammin shi Abu Talib ya zamanto ya musulunta, amma Allah subhanahu wata'ala bai kadarta ba cewa zai musulunta. Har Allah ya saukar mishi da cewa mi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shiryar da wanda kake so ya Rasulullah, Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Sai ya ce mishi fa in tawallau, idan suka juya baya, fa inna ma alaikal balagh, sanda cewa kai fa kawar mai isar da sako ne, saƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ne ka zo kake isarwa. A'a, ba shiriya bace dole he ka shiryar da wanda kake so. Shi sa malamai kullun suke cewa kai mai kira, mai ma mutane nasiha, mai da'awa ga wanda kake kira zuwa ga addini, kada ya zamanto wato ka ce dole sai ka shiryar da shi. A kai iya iyarka shi isar da wannan saƙon na Allah, nuna mishi hanya, nuna mishi abubuwan da in ya bi su zai samu rabauta, ka nuna mishi da abubuwan in ya bi su kuma wannan abin zai zamanto ya samu wato mummunan makoma a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan shine naka shiriya, wannan ta Ubangiji subhanahu wata'ala ce. Mu dukan mu nan babu wanda zai zo ya buga gaba ya ce shi ya shiryar da kanshi. Ko akwai? Babu. Kai kawai da ka ganka kwatsam kana daidaita sallah, sai ka kama ka riƙe da kyau, saboda ka san abu ne wanda ya dace. Amma zaka ga wani in ƙwalluwa ce ya hika, in tunani ne ya hika, amma Allah bai shiryar da shi ba. Kaga ashe gamdakatar ne, tawfiki ne daga Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa nan ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama fa in tawallaw fa inna ma alaikal balagh wallahu basirun bil ibad. Ai Ubangiji subhanahu wataala masani ne ga halin bayin shi ga baki ɗaya, yana ganin su a dukkan abubuwan da suke aikatawa. To wannan aya malam ya kawo mana ita a nan, ya buɗe mana wannan wato littahi da ita, ko mu ce wannan babe da ita, cewa fa in hajuka ya Rasulullah, idan mushrikai da Ahlul kitabi suka zo suke jayayya da kai game da abin da ya shafi sha'anin musulunci, to ka ce faqul aslamtu wajhiya lillah, ni na meka huskata, na sallama ga Ubangiji subhanahu wataala. Idan kun ce ku musulmi ne, to abin da ya fi dacewa ga ku shine ku zo ku sallama kuma ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine zai nuna cewa ku musulmi ne. Ku kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. Kada ku ce Isa ai shi ma Allah ne, kada ku ce kaza, kada ku ce kaza. A'a, Allah shine Ubangiji subhanahu wataala, ku kadaita shi da bauta. Wannan shi yake nuna cewa wato kun zo kun bar wancan abin da yake koma bayan wato Ubangiji subhanahu wataala. To shine malam ya kawo ya ce faqul aslamtu wajhiya lillah, kace na sallama fuskata ga Ubangiji subhanahu wataala, wa man ittaba'an, da kuma dukkan wanda yake wato bina. Sai malam ya kawo mana hadisi a ciki, ya ce wa fi sahihi, ya zo a cikin hadisi wanda yake ingantacce, wanda hadisin yana cikin Sahih Muslim. Yace an Umar radiyallahu anhu, daga Umar yarda Allah ta tabbata a gare shi, qala, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, al-islamu, musulunci shine an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida babu abin da ya cancanta amma bauta da gaskiya sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma ka shaida lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ma'aikin Allah ne, wa tuqima salata, ka tsaye da sallah, wa tu'tiya zakata, ka ba da zakka, wa tasuma ramadana, ka azumci watan Ramadan, wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila, Ka ziyarci ɗakin Allah, ka je ka yi hajji idan Allah subhanahu wata'ala ya baka ikon tafiya. Wannan hadisi na Umar ɗan Khattab yana da kissa. Malamai suna ce mishi hadisu Jibril. Hadisi ne wanda yake da tsaho. Zaka ga yana daga cikin hadisai wanda mafi yawa a makarantu islamiyya zaka ga yara suna yin su cikin littafi wanda yake Arba'unan Nawawi. Hadisin Jibril alaihi salatu wasalam da ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi siffar wani mutum, ya ba da kissa. Umar yake cewa iztala bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da muka kasance muna zamne a wajen ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce kwatsam sai ga wani mutum ya bullo mana. Kamar menene ya bullo musu? Suna zazzamne sai suka ga kawai kwatsam mutum har ya bayyana, ba su tsinkaye shi ba daga nesa, wato yana zawa. Suka ce wannan mutumin kuma shadidu bayadin thiyab, shadidu sawadi sha'ar, kayan shi farare ne kal, babu kura a tattare da shi, haka kuma gashin shi baki kirin ne. Yace la yura alaihi asaru safar, babu wata alama ta tafiya a ce mutum ne na bulaguro, daga bulaguro ya zo. Kuma wala ya'rifuhu minna ahad, a cikin mu babu wanda ya san shi. Da ya zo kuma kai tsaye je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zamna. To abin sai ya ɗarme musu kai, wannan wane ne? Mu a nan gari ba mu san shi ba, saboda ka san a gari irin ƙauyuka yanzu kowa ya san kowa. To a Madina ba su san shi ba, kuma kamar bai da alama ta wani a ce daga bulaguro yake. Malamai suka ce alamar bulaguro a gan shi da wani ɗauke da sanda, ko kuma da wani sahani, ko da wani kayan shi, ko kuma a gan shi yayi ƙura haka. Suka ce kayan shi farare kal. Kuma da ya zo, al'adar mutane idan suka zo gari suna neman wani, ai sun tambaya ina wane yake. To kwatsam shi he ta kai tsaye wajen ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zamna. Da ya zo ya zamna, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi wa wada kaffaihi ala fakhizaihi, ya jingina ka gwiwoyin shi da gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗora hannayen shi a saman cinyoyin shi. Faqala, kuma ya ce ya Muhammad, ya ce ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duka a nan Jibril ya zo ya siffanta da wata siffa wadda duka suka rasa gane ya ne wannan, wane ne. To a lokacin sai ya ce akhbirni anil islam, ka bani labari akan musulunci. To shine zai bashi labari akan musulunci. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al islamu, musulunci. Malam ya cire mana dogon kissa ne sai ya kawo mana kawai daga al islamu. Al islamu, musulunci shine an tashhada Allah ilaha illallah, ka shaida babu wanda ya cancanta amma bauta da gaskiya sai Allah. Haka zaka fasarta, kada ka ce babu abun bauta sai Allah. A'a, babu abin da ya cancanta a yi mishi bauta da gaskiya sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Wannan shine an tashhada Allah ilaha illallah, ka shaida babu abin da ya cancanta amma bauta da gaskiya sai Allah. Kaga wannan kalma ta farko daga cikin kalma ta shahada, saboda kalmatu tauhid, kalma ta shahada tana da alaka, tana da abubuwa guda biyu, cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To abu na farko sai ka shaida babu abin da ya cancanta amma bauta da gaskiya sai Allah. Sannan kalmatu tauhid la ilaha illallah tana da sharuɗa, tana da sharaɗi, sharaɗi guda bakwai. Malam mai Sulamul Wusul Alhafiz Alhakami ya kawo su. Sharaɗin kalma ta tauhidi ta la ilaha illallah ta cika sai ta cika sharaɗi bakwai. Malam ya kawo wa bi shuruti sab'atun qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastayqinuha al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba. Wannan guda bakwai su ne sharuɗa wanda suke na kalma la ilaha illallah. Malam ya ce idan ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah ka ba ta cika ba he ta cika wannan sharaɗi guda bakwai. Abu na farko al-ilm, saninta, ilimi, ilimi game da wannan la ilaha illallah. Zaka ga da yawa ai wasu mutane suna la ilaha illallah amma ba san ban miye suke wani, kamar wanda suke zawa su yi ta buga ƙirji la ilaha illallah la ilaha. Kalmar faɗin ta ma zaka gani mutum yana kana in ka fasarta abin da yake faɗi, la ila illallah, la ila illallah, la ila babu abin bauta, illallah, illallah, kamar wani babu abin bauta sai babu, babu abin bauta sai babu, kana ta kai dai baka san ma me kake wai.
Saboda kana yi da gaugawa gaugawa. Shi ambatan Allah ba so ake baka ba kanka wahala, ka tada jiki ka yi kaza kaza. Wallahi kana zamne, Allah ya hore maka, idan kai mai kuɗi ne, Allah ya hore maka, kana gida saman kujera ta mai tabshi, kana istighfarin ka lahiya lau, wannan abun ba zai rage ma balada. Baka gani ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama talakawa suka ka karan masu kuɗi cewa fa masu kuɗi sun tayi da ladan, saboda suna yin azumi, muna yi, suna kaza, amma su suna sadaka. Maza Allah sai ya ce to kuma ai Allah ya baku abin da za ku yi sadaka, ku je ku yi ta istighfari, kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza. Masu kuɗi suka ji, su ma suka je suka yi ta yi. Manzo Allah suka sake dawowa, manzo Allah ya ce wannan falala Allah ce, yu'tihi man yasha, Allah yana ba wanda ya ga dama. To abin da ya shayi ambatan Allah ba abu ne ba na zuwa he mutum ya jirkita ya rikice kaga babu nutsuwa. Shi ambatan Allah nutsuwa yake sa mutum. To ala kulli hal la ilaha illallah tana da sharuɗa guda bakwai, la Allah karatu tuka cikin karatunmu za mu kawo bayani game da wato sharuɗanta. Sannan abu na biyu, wa anna Muhammadar rasulullah. Gaba ta biyu ta la kalmar tauhid shine ka shaida lalle cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ma'aikin Allah ne. Idan ka yi shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne, shi ma akwai sharuɗa guda nawa? Sharuɗa guda huɗu. Ta'atuhu fi ma amara. Duk yanda zaka zo kana kai masoyin manzan Allah ne, ai mu ne masoyan, mu ne Muhammadawa, mu ne kaza, mu ne kaza. To Muhammadawanka ba za ta cika ba sai ka cika wannan abubuwa guda huɗu. Ta'atuhu fi ma amara, yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya game da abin da ya maka umarni. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata shi game da abin da ya ba da labari. Wajtinabu ma anhu naha wa zajar, nisantar dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ya tsawatar, ka nisanta. Sannan wa Allah yu'badallaha illa bima shara, ba za ka bauta wa Allah subhanahu wataala sai daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da kai. To yaya la ilaha anna Muhammadar rasulullah in kai ta cika wannan? Kaga duk wani wanda zai zo yi ta maka kurin baki, mu ne Muhammadawa, mu ne masu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su wani makiyan annabi ne. Kirawo shi ka dora shi akan mizani. Mizanin mi? Cewa la ilaha Muhammadur rasulullah da ya ce, shin yana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya abin da ya amurta? Dai ka duba zaka gani haɓa shi irin ta matar shi. Kaga da daga nan an samu bambanci. An gane haɓa shi irin ta matar shi? Ka duba kaga yana jan wando yana takawa. Ka duba ka gani duk wani hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza, shi yana kawo abin da bai yi ba. Ka duba ka gani duk wata bid'a kirkirarra yana kawo ta yana yin ta. To kaga tun daga nan da'atu fi ma amara ka kada shi. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ba da labarin abu a hadisi ingantacce kaza, ka je na cewa a ai yanzu in aka dora hankali ai abin nan ya saba ma hankali. To dama addini hankalinka ya zo ya daidaita ma? A'a, shi addinin musulunci salih ne li kulli zamanin wa makan. In hankalinka ya gaza gano abin da yake nihi, bar shi a yanda yake. Baka cewa dole sai hankalinka ya gano. Yanzu ka ce sai abin da hankalinka ya gano tukun zaka yi ibada da shi, tun daga arwalla zaka fita daga musulunci. Duba miye hikimar arwalla. Ka zo ka yi wanka da sabuli, ka je ka wanke jikinka, ka yi tsaf, ka yi tsaf, amma ka ce in zaka yi sallah ka yi arwalla. To in muƙarana ka gani arwallar, ka zo ka wanke nan, ka wanke, ka kurkure baki, ka shaƙa ruwa, ka yi wannan, he kayi ne zaka yi sallah ta zama to karɓaɓɓa. To gani nan cikin tsafta nake, banni da datti. To in ka tuna hankali ka ce he ka gano dan me aka ce ka yi haka, to kaga aya ko matsala. To shi yasa addinin musulunci kawai sami'ina wa ata'ana ne, mun ji mun bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza, kawai ka bi, ka gaskata shi abun wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sannan kuma duk abin da ya hana ka zaman to ka hannu, ka nisantu daga dukkan wannan. Sannan kada ka sa ciki ka bauta wa Allah face da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bauta wa Allah da kaza, ya koya mana sallah, ya koya mana arwalla, ya koya mana kaza, ya ce mana kaza addini ne, kaza ba addini ba ne. To wannan ka zamanto ka takaitu akan karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a shaidawa ka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne ma'aikin Allah ne, manzon Allah ne ta cika. Kuma bayan wannan to ko da ka faɗi cewa Muhammadu Rasulullah, wato bata cika ba a ainihi. Wannan malam me yake karantar da mu?
Yana karantar da mu fassarar musulunci dan mu ringa dawowa baban namu. Musuluncin naka da kake cewa kai musulmi ne, to sai ka cika wannan la ilaha illallah ka ta zamanto daidai, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ita ma ta zamanto daidai. Kana mishi biyayya, kana gaskata shi, kana nisanta dukkan abin da ya hana, kana takaituwa akan abin da ya karantar da kai na ka zamanto kayi wato ibada. Sai ya ce abu na biyu, ya ce wa tuqimus salata, ka tsaye da sallah. Ba za a same ka ba kana musulmi, kana kiran kanka musulmi, a same ka cewa baka sallah. Wannan tun daga nan an barka bakka sallah. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi mana a cikin hadisi cewa bambancin mutum wanda yake musulmi da kahuri ita ce sallah. Faman tarakaha faqad kafara. Dukkan mutumin da ya bar sallah ya kafirta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Shi yasa sallah take da muhimmanci a cikin sha'anin musulunci. Ka zamanto ka tsaye da sallah, ba a wasa da sallah, ka yi ta akan lokaci. Tsaye da sallah kuma malamai suka ce ya kasu kaso biyu: yin ta akan lokaci kuma da yin ta akan karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kai wannan shine ka tsaye da sallah. Idan ka ce ka yi ta akan lokaci ba ka yi ta kan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka tsaye da ba sallah. Ka yi ta kan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba ka yi ta ba akan lokaci, shi ma baka tsaye da ba sallah. Saboda sallah ita dole he lokacin ta ma ya shiga zata zama to karbabuwa, wanda aka ba da uzuri, wanda suke da tarayyar lokaci, idan kana da uzuri ka gama. To wannan tsaye da sallah yana daga cikin abubuwa wanda suke nuna cewa wani eh musuluncin da kake yi da gaske ne. Dukan mutumin kuma da ya bar sallah da gangam, wasu malamai suka ce ko yayi Allah bai karɓa har lokacin ta ya huda. Ga sallah nan da gangam kawai kasala ta sa ka kaki tashi ka je ka yi sallah har sai da lokacin ta kai ya huta. Wasu malamai suka ce ko kayi Allah bai karɓa, saboda umarninka ne aka yi ka yi abu a cikin wani lokaci kuma ka ƙi yi sai da lokacin ya huta, tunda baka cikin wanda uzuri ya ba da. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da cewa wanda ya barci ko ya manta wata sallah shine ya sallace ta lokacin da ya tuna ta. To kai kuma da gangam ne kana tuni cewa gashi nan sallah lokaci yayi ka zamna ka ƙi. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sannan ya ce wa tu'tiyaz zakata, ka ba da zakka. Idan Allah subhanahu wataala ya hore ma dukiya, ka ba da zakka. Amma baka da dukiya, wannan ba zai zamanto ba ta zamanto wajibi a kanka. Lokacin da ka samu dukiya, dukiyan ma kuma he ta zamanto ta kai nisabi, ta kai lokacin da zaka hudda zakka a ciki. Shi yasa ko zakkar kono, an san zakkar kono, zakatul fitr, ba kowa ba ne take wajabta a kan shi. Yanzu wanda yake miskini shi ma neman abincin shi yake. Malamai sun gayi cewa wanda take wajabta a kan shi shine mutumin da ya zamanto yana da abincin ranar wannan na shi da iyalin shi. In abincin uku kake ci, na saye, na rana, na dare, kana da shi, abin da ya rage a cikin shi ne zaka hudda. Amma baka da, bata zamanto ba wajibi a kanka. To zakka ita ma tana daga cikin rukunai wanda suke na musulunci. Idan zamanto mutum Allah subhanahu wata'ala ya bashi wadata, yana da dukiya ta zamanto ta kai yanda zai hudda zakka, to abin da yake kan shi ya zamanto ya hudda wannan zakka. Haƙƙi ne daga na Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma haƙƙi ne na bayi wanda suke talakawa ka ɗauka ka ba su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya tura Mu'az zuwa Yaman yake cewa innaka ta'ti qauman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uhum shahadati an la ilaha illa Allah, fa inhum ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, fa inhum ata'uka lidhalik fa akhbirhum anna Allah iftarada alaihim sadaqatan tu'khaz min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura Mu'az zuwa Yaman, bancin ya ce ka fara kiransu da kalmar tauhidi, la ilaha illallah, in sun yi biyayya akan wannan, ka koya musu sallah, cewa an farlanta musu sallah biyar a wini da dare. In sun maka wannan, to ka gayi musu an farlanta musu zakka, wata sadaka ce za a ɗauka daga wajen wanda suke mawadata a ba ma wanda suke talakawa. To kaga zakka tana daga cikin sha'anin musulunci. Dukkan mutumin da ya kirayi kanshi musulmi, to dole sai ya tsaida abin da ya shahi zakka, ya ba da zakka idan Allah subhanahu wataala ya wadatar da shi. Yace wa tasumu ramadana, ka azumci watan Ramadan. Rukuni na huɗu daga cikin rukunnan musulunci shine azumtar watan Ramadan. Idan Ramadan ya zo ka azumce shi, wanda shi wannan wajibi ne. Allah subhanahu wataala ya gayi mana kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An.
An farlanta mana wannan azumi kamar yadda aka farlanta ma al'ummun da suka gabata gabaninmu, saboda mu samu wato abin da ya shahi takwa. To azumin watan Ramadan shi ma ga dukkan mutumin da ya zamanto yana cikin gari, yana zamna a gari, yana da lahiya, to wajibi ne ya zamanto ya azumce shi. Mutum wanda yake baligi, wanda yake cikin hankalin shi kuma. Yaro wannan ana koya mishi, ana tarbiyyantar da shi akan ya koya, amma ba wajibi ba ne akan shi. Amma wanda yake baligi, musulmi mai hankali kuma mazamni a gida, to wajibi ne ya ɗauki azumin watan Ramadan. In yana cikin bulaguro, Allah ya bashi dama, fa iddatun min ayyamin ukhra, ya kilga wasu kwanuka ya ajiye, in ya zamanto kwanuka daga baya ya zamanto ya rama. To azumi shi ma yana daga cikin abubuwa wanda suke rukunai na musulunci. Malam ya ce wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabil. Idan Allah ya wadata ka kuma ka sayi ka yi hajji. Idan Allah subhanahu wataala ya baka ikon tahiya, kana da guzurin da zaka tahi, kana da guzurin da zaka ɗauka saboda hanya, kana iya sayan jirgi a yanzu, ka sayi tiken jirgi da visa da kuma abubuwa, to wannan tana kanka ya zamanto ka je ka yi wannan hajji, ka sabke rukuni ne daga cikin wato rukunai na musulunci. To malam ya kawo mana a wannan hadisi rukunai na musulunci guda biyar, wanda kuma suke fasarta mana menene musulunci. Idan na ce musulmi, Yahudawa da suka ce su da aka ce musu Yahudawa laƙabi ne, ba sunansu ba ne, ai musulmi sunansu. To sai kun yi aiki da wannan. Kun shaida babu abin da ya cancanta amma bauta da gaskiya sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne. Tuqimus salat, tu'ti zakat, tasum Ramadan, tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Wannan shine musulunci. Sannan malamai suka ce wannan musuluncin, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin sahabbai, Mu'az ne idan ban manta ba, ya ce ya Rasulullah, dullani ala amalin, akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna wa yub'idni minan nar, aw kama qala. Yace ya Rasulullah, ba ni labarin wani aiki wanda idan na aikata shi zai sanya ni aljanna kuma ya nesanta ni daga shiga wuta. Kaji sahabbai su kullun tambayar da suke abin da zai kai su aljanna, abin da zai nesanta su da wuta. Sabanin wasu daga cikin al'umma a irin wannan zamani, al'umman mu, zaka ga mutum yana tambaya ka wata tambaya wadda shi ba amfanar da shi ba zai, ba wani abu ne na halal ko na haram ba, ba ƙara mishi ba komi. Zai ce ma wace ce wata, wane annabi ne, baban shi annabi, kanan shi annabi, miyin shi annabi, kaza da kaza. Wannan me zata ƙara maka? Kaga ba abin da zata ƙara maka a cikin sha'anin musulunci. Ka koyi abin da ya shahi ibadunka, me zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala, me zai nisantar da kai wato daga abin da ya shahi shiga wuta. To manzo Allah, Mu'az da ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah amsar da ya bashi ya ce laqad sa'alta an azim. Yace hakika ka yi tambaya akan wani abu wanda yake mai girma. Yace wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah. Yace amma mai sauƙi ne ga wanda Allah subhanahu wataala ya yassara ma. Yace mishi ta'budullaha wala tushrik bihi shay'a. Yace ka bautawa Allah, kada ka hada bauta Allah da wani. Yace wa tuqimus sala, ka tsaye da sallah, wa tu'tiyaz zakat, ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, ka azumci watan Ramadan. Kaga idan ka riƙe wannan abubuwa ne wanda zai kai ka mi zuwa ga abin da ya shahi shiga aljanna, ya nisantar da kai daga abin da ya shahi wato wuta. Sai ya bashi abin da ya shahi rukunnan musulunci. To wannan rukunnan musulunci da malam ya kawo mana a nan suna fasarta mana menene musulunci. Da malam ya yi mana babe cewa babu tafsirul Islam. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To sai malam yake cewa wa qawluhu wa fihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'a: al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Yace haka ya tabbata a hadisi wanda yake ingantacce, riwaya daga Abi Huraira, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu, shi musulmi shine man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine mutumin da ya kuɓutar da musulmai game da abin da ya shahi halshen shi da kuma hannun shi, halshen shi da hannun shi. Wancan hadisi da muka gama ya zo ya fasarta mana mene musulunci. To sai malam a cikin fiqihun shi a wannan littafi, dan kar da mutum ya ɗauka kawai da ka riƙe wannan rukunan musulunci shikenan ya tsaya musulmi, su ne kawai muslimin kamilul islam, sai ce maka a'a, akwai wani abu. Musulmi na ainihi shine man salimal muslimuna min lisani, shine wanda musulmai suka kuɓuta, suka wohinta, suka barranta daga abin da ya shahi hannun shi, min lisani, abin da ya shahi halshen shi.
Abin da ya shafi harshen shi shine bai zagin su, bai musu ƙazafi, bai tozartar da su, bai cin mutuncin su, bai gai ma dukkan wani ɗan uwan shi musulmi wata mummunar kalma wadda za ta ɓata mishi rai. Shi musulmi ɗan uwanka haramun ne ka kyare shi ma. Musulmi daraja gare shi, bai da ka zamanto ka kyare shi ko ka zage shi, dukkan wannan bai dacewa. Shi yasa sai ya ce maka to in kana so ka ƙara samun musulunci wanda yake kamilul islam, shine ka kuɓutar da musulmi su kuɓuta daga abin da ya shafi harshenka. Kada a same ka kana musulmi kana zagin dan uwanka musulmi. Wani zaka ga abokin shi ne tare suke, amma bai hana ya wulaƙanta shi, cin mishi mutunci, ya bakanta mishi rai. To baka san ba wannan shi yaya matsayin shi a wajen Allah yake. Ka tozarta shi da abin da zai bata mishi rai, ka ci mutuncin shi, sai ya zamanto kana taɓo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Dukkan mutumin da ya zo ya taɓa waliyina, ya kiyayya da waliyina, to kamar yayi shela ne, an yi shelar yaƙi da shi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To ka gani ai kuma abu ne wanda yake da girma. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai musulmi na kirki, musulmi na ainihi, musulmi wanda ya cika musuluncin shi gamamme, shine wanda musulmai suka kuɓuta daga halshen shi. Kowace irin kalma bakinka so ake kullun ya faɗi alkhairi. Manzo Allah yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Dukkan mutumin da ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Kalma da zaka faɗi, ka tamna ta, ka san wai mecece zaka faɗi. Kada ka je ka ga wata kalma wadda za ta sa ka a jewa ka cikin wuta dalilin wannan kalmar. Baka yi ni ba cikin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kalma ce suka faɗi suke gai ma sahabbai cewa wannan sahabban na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam mutane ne ba abin da suke sai cin tuwo, busu da aikin komi sai kaza kaza kaza, suka wulaƙanta su kaga da kalma. Allah subhanahu wata'ala ya sabko da tsawatarwa ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu da Allah da ma'aikin Allah da ayoyin Allah ko kasance kuna yin izgili. La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ba wani hamzari da zaku ba da, kun kafirta bayan da kun yi imani. Dalilin kalma suke cewa inna ma kunna nahudu wa nal'ab. A kawai wannan tsakankanin mu ne muke wasa muke kaza. Akwai wanda cikin wasa zai ringa gai ma dan uwan shi magana wadda bata dace ba, zai ringa cin mutuncin shi cikin wasa. To haka ma bai dace ba, in dai matuƙar dan uwanka musulmi ne, bai dace ba ka ringa mishi irin wannan. Shi sa nan ya ce man salimal muslimuna min lisani, sai ya ce wa yadihi, da hannun shi. Ba za ka zo ka ringa yi ma wani dan uwanka musulmi da hannunka ka cutar da shi, sawa'un na bugu ne ko kuma na wani abu wanda ko sun yi ne zaka yi a kore shi daga wajen aiki ko wani abu ne, dukkan abin da zai zamanto cuta ma dan uwanka mutum musulmi ne, in dai kana so musuluncin kai ya zamanto cikakke, to ya zamanto ka nisance shi, ya zamanto kai da musulmai wato zaman lahiya ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hajjin shi ta ban kwana, tantaran jama'a gabaki ɗaya da suka yi hajji da manzon Allah, ya tashi yake tambaye su cewa, yake ce musu yau muna wata rana, muna rana Arfa, a ina muke? A balda gari na haram, a garin Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kusan da cewa to inna dima'akum, lalle jinananku, wa amwalakum, da dukiyarku, wa a'radakum, da mutuncinku. Manzo Allah ya ce haramun alaikum, abin haramtawa ne a tsakankaninku, ka hurmati yaumikum haza, kamar haramcin wannan rana taku, fi yawm ka hurmati baladikum haza fi yaumikum haza fi makanikum haza, au kama qala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda wannan rana take da alhurma a wannan gari mai alhurma, a wannan wuri wanda yake da tsarki yake da alhurma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi, a wani hadisi yake cewa kullu muslimin ala muslimin haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Dukkan wani mutum musulmi da ɗan uwan shi musulmi haramun ne a tsakankanin su damuhu, jinin shi. Kada ya zamanto ɗan uwanka musulmi ka nemi jinin shi ba tare da haƙƙi ba. Wa maluhu, da dukiyar shi, kada ka ci dukiyar ɗan uwanka mutum musulmi ba tare da haƙƙi ba. Wa irduhu, da mutuncin shi, kada ya zamanto ka ci mutuncin mutum wato ba tare da haƙƙi ba. To wannan idan ka kare ma ɗan uwanka mutum musulmi, ka kare ma musulmi ga baki ɗaya wannan, to shine ka ƙara samun wato cikakken musulunci. Kenan ba kaɗai ba rukunnan musulunci su suke nuna mana cewa a'a da ka riƙe su kai kawo ka zama musulmi san fursan. A'a, Idan ka riƙe su kana tozartar da musulmi, kana cin mutuncin musulmi, to kai naqisul islam ne. Musuluncinka ba a ce ma ba kahuri, sai dai a ce ma musuluncinka yana da tawaya, yana da ragowa. Idan kana so musuluncin kai cika, shine idan ka riƙe rukunnan musulunci, ka biyo baya da dukkan wannan al'amura tsakankaninka da ɗan uwanka mutum musulmi, babu tozartarwa, babu cin mutunci, ba cin dukiya, babu dukkan wani abu wanda zai zamanto ka shiga haƙƙin shi. Makwabcinka ne, ka ringa kula da haƙƙin maƙwabtaka. Zala sallallahu alaihi wasallam yana gayi mana, yake cewa bai gushe ba Jibril alaihi salatu wassalam yana mishi wasici game da abin da ya shafi sha'anin makwabci, ya ce har sai da yayi zaton cewa kai za a sauko aya ta nuna cewa makwabci in ya mutu makwabci zai ci gadon shi, saboda irin yanda musulmi yake ba ma makwabcin shi wato haƙƙi. To ka duba ka ga rayuwar mu haka muke ciki. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To idan ka kirayi kanka musulmi, dole sai ka riƙe wannan rukunai na musulunci guda biyar, sannan ka riƙe dukkan wani abu wanda yake doka ce, iyaka ce ta Allah, cewa kada ka ci mutuncin mutum, kada ka zamanto ka cuce shi, kada ka mishi kaza, kada ka mishi kaza. Dukkan wannan yana daga cikin sha'anin abin da ya shahi wato musulunci. Sai malam ya ce mana: wa an Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil Islam. Wato ruwaya daga Bahz dan Hakim, daga baban shi, daga kakan shi, yake cewa ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anil Islam, game da abin da ya shahi musulunci. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: an yusallima qalbaka lillah. Musulunci shine ka sallama wato abin da ya shahi zuciyarka ga Allah subhanahu wataala, shine tauhidi. Ka sallama ma Ubangiji subhanahu wataala, shi kadai zaka bauta ba, kada ka gama bauta Allah subhanahu wataala da wani. Yace wa an tuwalliya wajhaka lillah ila Allah, sannan ka juya ka fuskanci fuska da fuskarka zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Kada ka ringa karkatawa dama da hagu, a'a, ka fuskanci Allah, Allah ka fuskanta. Da dukkan wani aiki da zaka aikata ka fuskanci Allah subhanahu wataala. Kada a same ka kana musulmi amma kana gama bauta Allah da wani. Kada a same ka kana musulmi, kana kiran kanka musulmi, a same ka kana aikata wani abu wanda Allah ne ya dace kadai ya haƙƙi yake haƙƙi akan shi ya zamanto an mishi. Idan ka zamanto ka ware wannan, to zaka ka kama hanyar huta daga musulunci. Saboda kai musulmi dole kai ɗayanta Allah subhanahu wata'ala a wajen ibada. A wajen ibada ka ɗayanta Allah subhanahu wata'ala, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i wa sifat, duka ka zamanto ka miƙa ma Ubangiji subhanahu wata'ala. Yace wa an tusalli salatal maktuba. Bai tsaya ba nan, ya ce ka sallaci salloli wanda Allah subhanahu wata'ala ya rubuta ma, sallolin farilla wanda aka wajabta mana guda biyar. Kada ya zamanto sallah kana wasa da ita ko kuma ka bar wata sallah. Zaka samu a cikin matasa akwai wanda sallah sai ya ga dama yake shi, da wuya bai taba cika sallolin nan guda biyar. Wallahi akwai wanda shi sai juma'a juma'a. In kaga ya je masallaci yayi sallah kawai juma'a ce, kuma ya zamana wannan kuma ya kira kan shi musulmi. Sai juma'a juma'a juma'a, amma dan dai gari ne ba kowa yo, yan fada kowa ya tsaye, kenan dole kai ma ka sallama ka tai masallaci. To kaga wannan ai akwai matsala. Idan ka kira kanka musulmi, dole a same ka kana sallah. Sannan ya ce wa tu'addi zakatal mafruda, sannan ka ba da zakkar da ya zamanto an farlanta maka. An farlanta ma zakka, ya zamanto ka ba da ta. Shi yasa sha'anin rukunnan musulunci, malamai suka ce rukunnan musulunci akwai abubuwa guda uku wanda su ba su buƙatar dukiya, guda biyu kuma a rukunan musulunci suna buƙatar dukiya. Kaga shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne, bai buƙatar ya kana dukiya. Ka ce ba he mai kuɗi zai iya saye. A musulunci shi free ne, free ne, da mai kuɗi da mara kuɗi da talaka, kawai lahiya launi. Abu na biyu, sallah. Kaga sallah ba ibada bace ta dukiya. Baka ce wai kana da dukiya zaka yi sallah. A bari ma kai abin da yafi samuwa a same ka in baka da dukiya, ka riƙe sallan nan da kyau, ka riƙe sallan nan da kyau kai in baka da dukiya, kai aka yi so ka riƙe, saboda mai kuɗi an hizatan cewa dukiyar shi zata shagaltar da shi akan abubuwan ibada. To yanzu zaka gani wani mai kuɗin da yawa ga sunan, zaka ga a cikin masallaci da su ake sallah. Bari kai aka yi da sallah tashi kake ka tai, shi kuma sai yayi Rawatib. Kai kuma baka da kuɗin kuma ka ƙi. To kaga ai akwai matsala. Sannan abu na uku wanda bai buƙatar dukiya a rukunan musulunci shine azumi. Kaga azumi baka ce ba dole kai sai da furiwi zaka sha ruwa, baka da furiwi yau ba azumin Ramadan. A ba wannan magana. Zaka ɗauki azumin ka, in bakin ruwa ka samu ka sha ka wuce. Eh, in dabino ka samu ka sha ka wuce. Sai ka tuna zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda sahabbai suka rayu. Za a tura su mission su ta wata guda, wata 2, kwana 40, ba zai wuce ba a baka dabino guda. Ɗaya daga cikin sahabbai yana cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su sariya, wani batiri, su je su zo. Su da yawa aka ba su ɗan bahu na dabino, aka ce ɗaya ɗaya aka raba musu, ɗaya ɗaya ba. To kai yanzu kai ne aka ce za ta yi wa'azin ƙasa ko kuma za ta yi a kira wasu su shiga musulunci. Na farko ma kana tunanin masabki, ina zan musabkan mun je, kai ban ne da guzurin tayyiya. Ba laihi ba ne ba ka nemi guzuri, amma in ba samu ba kuma ga aikin Allah, to ka tuna sahabbai. Sahabi ya ce ya ake wai da dabino ɗaya ya kuke yi da shi? Ya ce tsotsa shi muke. Suna tsotsa a hankali a hankali, ka tsotsa ya ka mela abincin ka da kuma ka ci gaba. Da ya ƙare kuma sai suke neman itace suke kalkaɗawa suna ci. Ƙarshe ya ce sai da suka zo bakin teku sai suka tsinkaye wani tudu ƙato, ashe wani babban kihi ne balan Allah ya hudo musu. Ya ce suka samu kihin nan, ai ba su raga mai sha cai, sai da suka yi wata guda suna cin kihin. Ka san duk halittun Allah babu halittar da ta kai kihi girma, babu halittar da ta kai kihi girma. Ke cai sai da suka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guziri, girman kihin, haƙarƙarin kihin, kai shage ta ko haƙarƙari aka zitta shi haka, ya ce raƙumi da wani a sama da labtu zai bi ƙasan shi ya huce. Cai duk sai da suka yi ƙiba. To ka gani haƙuri haka kai ma an ce za ta yi ɗauka kalmar la ilaha illallah ka ta yi, la'alla kana can sai ka gani ka dawo da wato ganima. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To wannan guda uku bisu buƙatar dukiya, guda biyu kuma su suke buƙatar dukiya. Me suke buƙatar dukiya? Shine zakka. Mutum sai ya zo musulmi ne, ya yarda zai ba da zakka in yana da dukiya, amma har ya mutu bai ba arzikin da zai ba da zakka, shikenan sai a ce musuluncin shi ya ta waya? A'a, ai bai samu ba. Dukiya tana da alaka da dukiya. Haji ibada ce wadda take da alaka da dukiya, la sai ma a wannan zamani sai ka nemi visa, sai ka nemi tiken jirgi, kuma kullun karuwa take. Ka gani in yanzu ka samu fursa ka tayi, dan in tayi gaba wasan ya ne za yi. Malam Abubakar, ya kamata a wannan insha Allah. To kaga ibada ce ta dukiya. Mutum kuma yana iya yin musulunci, ya yarda da haji cewa Allah ya farlanta ga wanda Allah ya bashi dukiya, amma har ya koma ga Allah bai samu ba dukiya yin haji. To shi yasa wannan duka suna daga cikin wato abubuwa wanda malam ya kawo mana a wannan hadisi na mutum ya ba da wato zakka. To sai malam ya ce wa ana bi Qilabata an Amr bin Abasa an rajul min ahli Shami an abihi annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mal islam. Wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa miye musulunci. Hadisin yana da alaka irin wancan ne. Yace an tusallima qalbaka lillah, shine ka sallama wato abin da ya shahi zuciyarka zuwa ga Allah subhanahu wataala, tauhidi kenan. Wa yaslama almuslimuna min lisanika wa yadika. Ka gani shine wanda muka gani, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, ya zamanto musulmi sun kuɓuta daga abin da ya shahi hannunka da kuma halishanka. Qala ayyul Islami afdal? To wai wani musulunci ne yafi zamantawa yafi? Qala al imanu, shine imani. To wani imanu, menene imani? Qala an tu'mina billah, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, kai imani da littattafan Allah, wa rusulihi, kai imani da manzannin Allah, wal yawmil wal ba'si ba'da al maut, kai imani da wato abin da ya shahi tada mutane da za a yi bayan sun mutu. Akwai abu na ƙarshe shine wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri. Kaga nan da ya tambayi musulunci sai ya tambayi kuma ayyul islam, a cikin musuluncin wanne yafi? Sai ya ce mishi al-iman, shine imani. Akwai ka'ida ta malamai game da abin da ya shafi musulunci da imani. Duk lokacin da musulunci idan suka haɗu da shi da imani a waje guda, to kowanne zai ɗauki wato rukunnan shi. Idan kuma suka rarrabu, To kowanne yana shiga cikin kowanne. An fahimta? Idan misali aka ce al-Islam, ana maganar musulunci kaɗai, to imani ya shigo. Idan kuma ana maganar imani kaɗai, to musulunci shi ma ya shigo. Idan kuma suka zo suka haɗu, da musulunci da imani ne ake magana, to kowanne sai ya ɗauki rukunnan shi. Rukunnan musulunci guda nawa? Guda nawa ne? A musulunci guda biyar, bakwai? A yawa, guda biyar. Kada ka yi irin na wani lattijo, aka tambaye shi irin da kisa ake ba da, tambaye shi rukunan musulunci guda nawa ne, ya ce 300 da sha nawa? 15. Ya ce duk sun mutu ma rukunan, saura wasu su ma suna Maka. To rukunan musulunci guda biyar, rukunan imani wa? Guda shidda. Wannan rukunan imani guda shidda, insha Allah sati mai zawwa, idan Allah subhanahu wataala ya sa mu daga cikin masu rai, sai mu gani bayanan da malam ya kawo mana akan abin da ya shafi rukunan imani. Nan za mu dakata, da fatan abin da muka faɗi daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya shaye shi daga cikin zukatanmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وأعجب من مريدك وهو